Salamu alaikum.
Ah, alaikum salam.
Lafiya ko yin gani?
Ba lafiya, ai dole ka ganna haka.
Ya me ke faruwa to?
Ai ko yanzu ba ka ganin abin da yake faruwa?
Me yake faruwa to?
Irin kashe-kashen nan da ake. Da nan an yau an kashe wannan, gobe an kashe wannan. Musamman ma nan yankin arewa ana kashe mutane. Ka duba 'yan bindiga ga 'yan kidnapping, a gidanka ma baka sha ba.
Ka manta kenan.
Abin ne shine yake damuna.
Ka manta kenan. Ka manta ne in tuna maka?
Na, na.
Ka manta irin ɗaruruwan mutanen da aka kashe a Zaria? Aka musu kabarin bai ɗaya, aka rufe su a ciki. Ina ka taɓa ji an yi wannan abin? Ko da na zo na same ka na gaya maka me kace cewa kai Allah ya ƙara.
To wannan ai da ne, da ne.
Ok, da ne.
Wallahi da ne.
Ok, da ne ke. To matuƙar mutane ba su gane ba kuma ba su fahimta ba, dama malam ya faɗa. Irin mutanen da aka kashe a Zaria kuma mutane suka yi ji daɗi, suka yi murna, suka yi shewa. Yanzu shi ne wannan bala'o'in ake ɗaya daga ciki. In har matuƙar mutane ba su fahimta sun koma sun tuban ma Allah ba, to za a dawwama a cikin wannan wahala.
A to ai ni dai na tuba.
To Allah ya sa tuba tsakani da Allah ce kai. Ba wai wahala ta sa ka tuba ba.
Na tuba.
Allah ya sa tuba tsakani da Allah.